Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Dan anti dan fallan sidin fakitin majanyin sufurin din batirin DVD satellite din tsakiyar gutsun uwarka, ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan mai haye uwarka a bakin junction din kwari, ka ƙyale ni. Na gaya maka sarki dan anti, na fi ka hauka da na rantse da Allah na fi ka hauka, ban kimi zigidir ba, na rantse maka da zatin Allah.
Subhanallahi. Kun ga irin su ko? Na maka bidiyo ba me? Kai? Dole a yi banning TikTok.
Ka zo a bisa TikTok ka ce wai ka ci ni. Ka dan uwarka, dan ubanka, dan kakan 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 uwarka, dan mai cin uwarka, dan durumin dur he ne sullubi sabujan uwarka, dan durin uwarka, dan uwarka ni zaka ce zaka ci dan ubanka, shege dan iska, fasiki, mazinaci, dan asara. Ka zo a bisa TikTok ka ce wai ka ci ni. Ai ka san kai ma kalar zaren ba kalar yadin ba ne ba. Ai kai ma ka sani. Ai da gani babu tambaya. Ai sai dai ka kawo man gyatuman ka, shine daidai da ni. Ka kawo man ubanka ya ci ni, ko ka kawo man wani yayanka ko wani cikin danginku, amma kai kayi kaɗan, shege ɗan iska. Kana karatun Ƙur'ani, kana faɗin Allah a baki, amma kana zuwa kana yi ma mutane wani comment ɗin iskanci, shege ɗan asara kare. Salisu Mato kake ko uban wahe na ci gindin uwarka.
Idan har tsohonka zai iya manage da ni, sai a zo a yi magana. Ka gani, idan na aure shi sai mu ci gaba da yin bidiyon tare. Dan ni har yanzu na rasa miji, amma in babanka zai iya manage.
Tsuliyanki, zan ci tsuliyanki. Gwangwanin madara ɗaya, gwangwanin madara biyu, gwangwanin madara uku, gwangwanin madara huɗu, gwangwanin madara ɗaya, gwangwanin madara biyu, gwangwanin madara uku, gwangwanin madara huɗu. Zara kina da daɗi. Gwangwanin madara ɗaya, gwangwanin madara biyu, gwangwanin madara uku, gwangwanin madara huɗu. Tsuliyanki, baby tsuliyanki, tsuliyanki, buɗe tsuliyanki, tsuliyanki, baby tsuliyanki, tsuliyanki, zan ci tsuliyanki. Gwangwanin madara ɗaya, gwangwanin madara biyu, gwangwanin madara uku, gwangwanin madara huɗu, gwangwanin madara ɗaya, gwangwanin madara biyu.
Wa yake ɗaukan videos na ke kai wa babana? Wa yake ɗaukan videos ina? Me na muku? Ina ruwanku da ni? Rayuwarku kotawa, dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri. Haba, daga na yi bidiyo na ɗan runguma mutum shi kenan sai ku riƙa baza ni a duniya, bidiyo ha gurin babana. A la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri. Ya umma. Dan Allah dan Annabi na roƙe ku ku yi haƙuri. In kun gani ku gani ku bar shi a nan, ba wai ku kai Instagram, ku kai shi ina ne, ku kai shi wane ne, sannan ku ɗauka kuna kai wa iyayena. Menene na yi muku? Mi na muku? Me na muku? Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku bar ni na huta. Hello umma. Okay, kin zo ne ga nan zuwa to. Yawa.
Kuna ta ɓacin mu, kuna ta ce muna karuwai, kuna ta ce muna 'yan iska, kuna ta ce muna 'yan lesbian, kuna ta faɗa mana abubuwa. Da ƙarshe ubannan ku ka dawo su aure mu, da ƙarshe ubannan ku ka bibiyan mu, daga ƙarshe mu zama uwayenku. Bayan da kuka yi da mu, dole ku kira mu da mama. Idan ma ubanka wani jahilin mai kuɗi ne, dole ka kira ni da hajiya. Ka gani? So ku gama zagin ku, ku gama yam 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 naku. Iyayenku suna nan a gindinmu suna bin mu. Da masu cewa ba za mu auri ba. To ku sa a ranku cewa tsofaffinku su ne waɗanda za mu aura domin su ne sa'anninku ba, su ne sa'anninmu ba ku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yan uwa, yau Juma'a ɗin nan, daren Juma'an nan, na yi wani mummunan mafarki da ya tada min hankali game da TikTok. Shine yasa na ga bai dace in bashi ni kaɗai ba. Gaskiyar lamari, abin da na gani ya sa ni na ji tsoro kuma hankali na ya matuƙar tashi. Saboda mafarkin ya zame min kamar da gaske ne. Akwai wasu daga cikin 'yan uwanmu da ke TikTok da na gani da ni kaina a wani yanayi da na tsintsi kaina, na yi kuka, na yi baƙin ciki. Mun yi mafarki ga mu nan ana bisa layi ana hisabi. Na ga wasu fuskoki da zan iya in tuna. Farko dai na ga akwai shugaban zawarawa wannan na Libya, akwai Z, akwai kuma Naju. Ina tuna Naju, ban sani ba ko dan na riƙe ta a kaina. Na ga Naju. So layi ne muke kuma na ga kaina. Akwai wasu wanda na gani kuma ba zan iya tuna fuskokinsu ba. Naju ita take gabana, daga Naju sai ni, ana mata screening. Sai na ji ana ce ma Naju, ki buɗe waya ki magani TikTok ɗinki da me da me kika yi. Sai na ga Naju na kyarma tana la, ana ki buɗe waya, ana mata tsawa tana kyarma. Ana ce ki buɗe magani in akwai rawa ciki. Sai na ga tana zabar, sai aka ce ta koma can gehe. To inda ta koma sai na ga wasu baƙaƙen mutane da abun bugu, mokali abun bugu sun kai su 35. Suna cewa matso nan, matso nan tunda kin ƙi buɗe waya. Ni kuma ni ke bayan ta, kahin ma a gama mata bincike ni har fitsari na fara fitsari daga tsaye. To kafin ana mata tambayan ni ina nan ina ƙoƙari in goggoge bidiyoyi na da na yi na taɓara wanda na ɗan yi ƴan waƙoƙi. Zai take ce min, to kai Ajino, me naka na fitsari? Me naka na fitsari kai da hadda yaban annabi? Na ce to ai ban da yaban annabi, na yi waƙoƙin su Breka su waye su waye. Na yi taɓara. Take cewa ka, ta ce sauri ka goge. Na ce mata ke Zizi, ke ma ki diba waya ki gani, baki faɗa da kowa ba. To akwai fuskokin da na gani su kuma subhanallah, musamman waɗanda ke zage-zage, iyayen nan suna zage-zage a TikTok. Wallahi yanayin da na gansu sai da hankali na ya tashi. Gani ne an ware su, akwai fuskokin da na gani ba buƙatan in bayyana. Na ga an haɗa su da karnuka suna cizgan naman jikinsu, wasu baƙaƙen karnuka sun fi 100 duk mutum guda. Suna ihu, suna ƙara, ana ki buɗe TikTok ki gani. To abin da ya tada mana hankali ya ce ya kamata in gaya muku, wallahi TikTok ya halaka mu. Kuma duk in na yi mafarki irin ranar Alhamis, to Allah da ya kyau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، 'yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan nasiha ce a taƙaice a gajeriya dangane da wasu abubuwa da suke faruwa. Wato ina so in gaya wa mutane wanda ma ba sani ba sani cewa irin abin da ake bai kamata ba. Wato irin 'yan TikTok, mace ta sa kaya marasa kyau da maman kaya, kasiyatin ariyatin, ta sa kaya ga tsirara tsirara, amma ta ringa sa bidiyon annabi tana ta tiƙa rawa. Wannan ba soyayya ba ne, wannan rashin ɗa'a ne, wannan izgili ne, ya kamata a daina, a gyara. Akwai kuma mata wanda wasu sun kai shekara 50, wasu 45 da bakwai, suna haɗa bidiyoyinsu da yara ƙanana